Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahiya kashi na 41 na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Washe gari bayan ya fita da safe na daga wayata na kira Maman Khadija. Bayan mun gaisa na ce, "Anti Rasiya, da wani abu yana damuna. Sati ɗaya ake wa amarya budurwa ko?" Da sauri ta gyaɗa kanta kamar tana gabana ta ce, "I, sati ɗaya ne." To kin ga yanzu mun cika sati 2 tun jiya amma bai koma ba. Kina nufin har yanzu bai sauya gida ba, Bahiya? I anti, shikenan ba matsala. Daga haka muka yanke wayan. Ranar Monday ina gama sallah asuba na wuce kicin da kaina na haɗa mana breakfast wanda shine girki na na farko. Sannan na girka dambun shinkafa wanda ya ji nama da kabeji yayi kyau. Sai tashin ƙamshi yake. Dama tun jiya na haɗa kayana. Bayan kira Anti Nafisat da na yi na lissafa mata kayan buƙata. Na ce idan za ta kawo abinci ta siyo min. Sai da ta kawo na ce mata daga yau na kashe kawo min abinci. Zan riƙa yi da kaina. Ƙarfe 7:20 ya fito. Ni ma lokacin na yi wanka na shirya cikin doguwar riga atamfa. Na ɗauko hijabi na wanda ya daidai da atamfa kusan yadi 4. Murmushi na sakar masa na ce, "Barka da safiya my love." Wow, gaisuwar zan amsa ko ko wannan kyan naki zan yaba. Murmushi ne na ce, "Duka za ka yi." Daga haka ya janyo hannuna. Ganin kai ya shiriri ce na ce, "Za fa ka yi latti, ni kuma ba ruwana. To laifin waye?" Banza ne masa na zuba mana abincin muka zauna muna ci. Ko a nan ɗin sai da ya gama shiriri ta saurin cin abincin yana zuba santi. Sai da muka kammala muka fito shaf-shaf ya ajiye ni shi kuma ya wuce. Ko da na shiga har Anti Nafisa ta gama shirya Aban shirin makaranta. Cikin farin ciki ya tarbe ni kamar ya daɗe da sabawa da ni. Bayan mun gama gaisa na ɗibi tsarabarsa na zuba a school bag. Na raka shi har school ɗin da ni da direba sannan muka dawo gida. Zaunawa ne muka yi ta hiranmu da kaka. Sai kusan ƙarfe 10 ta ce na zubo mata abincin na ta ci. Ta ji idan na iya girki. Ina dariya na zuba mata, ni ma na zuba muka ci tare. Cike da farin ciki da kuma murna. Hanifa a cikin shekara 5 ɗin nan na rayuwarta ta baya, ta gane rayuwa abar tsoro ce, musamman a ɗan tsakanin nan da rayuwarta ta juya mata baya. Ta zamo wata iri, fatanta da komai nata ya ruguje, kowa ya guje ta, mijinta, iyayenta, hatta babbar ƙawarta. Ita ma sai da ta guje ta, ta je ta haɗa kai da maƙiyarta, wato Bahiya. Ta sha kwatanta irin wannan abun a zuciyarta abin da aka yi mata, sai ta ga ta ko'ina ita aka cuta. Mijinta da ta fi so fiye da komai yau ya rabu da ita, ya manta da ita sanadiyar wata banza. Duk abin da ta yi saboda shi ne amma kuma bai duba hakan ba. Idan za ta tuna wannan so miliyan sai ta ji zuciyarta ta karye fiye da yadda hankali zai ɗauka. Duk tsawon lokacin nan ba ta da wani aiki sai dai ta kulle kanta a ɗaki ta kwanciyarta kamar mai wata cuta. Ba ruwan kowa da ita. Mamma ce ma take ɗan kula ta amma daɗi ya matuƙar bata mamaki yanda ya watsi da lamarinta. Kewar Aban ta cika mata zuciya wanda tunda take bata taɓa jin soyayya ɗan nata ba irin yanzu da ta yi nesa da shi. Tana hasasho irin lokacinsu da suke tare a baya. A yanzu ta gama yarda da cewa rayuwarta bata cika ba idan bata tare da Aban da kuma Faruk. Tana kwance kamar kullum tana sana'ar da ta zame mata jiki wato tunani da kuka. Hamra ce ta shigo ta ce, "Sista, kin yi kina da baƙi." Ba tare ta buɗe idanuwan ta ce, "Wace ce ko waye?" "Ban sani ba, ki fito ki gani da kanki." Bayan fita Hamra ta fi minti 30 bata motsa ba sannan daga baya ta miƙe ta saka wani mayafi da ke gefen gadonta ta fito. Kusan suman tsaye ta yayin da idon ta yi tozali da ƙawarta Rasiya. Har ta juya za ta koma da gudu maman Khadija ta zo ta riƙe ta. Cikin maraice fuska tana faɗin, "Please Hanifa, dan Allah ki yi haƙuri ki zo ki zauna ki saurare ni mana." Da wata karyayyar zuciya ta kalle ta ido cike da hawaye ta ce, Me kike so ki ce min, ko in ce me zaki gaya min? Kin zo ne ki ga shin ina raye ne ko na mutu ko? Girgiza kanta tana faɗin, wallahi ko ɗaya ba haka ba ne Hanifa. Ki yi haƙuri, ki ba zuciyarki magana, ki saurare ni. Ni fa babbar ƙawarki ce. Tasowa ce daga inda take zaune ta zo ta zauna a kusa da ita, ta riƙe hannuwanta cikin nata tana kallon ta ce, Hanifa, rayuwa fa ba haka ake yi ba. Akwai ƙalubale a cikin rayuwa, amma ban zaci ke haka zaki ɗauta ki rayuwar ba. Me kike so ki yi ne? Me kike nufi da wannan abin da kike yi ne Hanifa? Ya kamata ki san abin da kike. Bai kamata ki riƙa tafi da rayuwarki haka ba. Idan kika ce haka zaki riƙa cutar da kanki, kuma ke da kanki kika cutar da kan naki. Ni na zo in baki shawara ne Hanifa, ya kamata ki saurare ni. Ki yarda cewa ba daidai kike ba, shi zai sa ki san laifinki, ki yi ƙoƙarin gano. Ki yi ƙoƙarin gane haka. Ki yi ƙoƙarin kuma gyarawa. Rayuwar gidan mijinki cike take da ƙalubale. Sannan kuma sai kin zama jaruma ta gaske sannan za ki iya jurewa. Kin koma ɓangaren babban maƙiyata. Ita kike fa tare da ita, sannan kuma kin zo gare ni. Me kike so ki ce mu? Ni duk wannan magana da ke kawai ina jin ki ne. Hanifa, har yanzu ke babbar ƙawata ce. Kuma ni ban cutar da ke ba. Ke kika cutar da yarinyar da kike zaton babban maƙiyar ki ce. Ni kuma ban zo wajen ki da nufin cutarwa ba. Ki yarda da ni Hanifa. Babban first born ɗin yayana ne, wato Habib, ya so ya aure ta. Har mun shirya hakan, ashe mijinki ya aure ta tun zaman ku a UK, wanda ita kanta bata san da hakan ba. Sannan kuma ni ma ban san da hakan ba. Komai na yi shi ne a cikin rashin sani. Ni a matsayin ta ɓangaren mijin da za ta aura na san wannan bayanin. Amma ke kina zaton da ni aka haɗa aka cutar da ke ko? Komai da kika ga na yi shi na ɓacin ran abin da kika yi wa yarinyar nan ne. Shine da kuma munafunta ta da kika yi, kika yi abin da kika yi da ita. Idan za ki min adalci, ki saka kanki a cikin adalci, ke ma kin san cewa ko ke ce haka za ki yi. But ki yarda da ni, wallahi tallahi ban san komai game da auren mijinki da ita ba. Amana ɗaya ce ke tsakanina da ke, ko kaɗan ban taɓa alaƙa da ke da nufin cutarwa ba. Ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba wajen kin baro gidan Faruk Hanifa. Kuka ta fashe da shi sosai wanda ta daɗe bata samu wanda za ta gaya wa damuwarta ba. Cikin tausayawa Rasiya ta ce, na san abin da ciwo, da ciwo, kuma ni kaina ban tsammaci abin da zai faru da ke ba Hanifa. Amma ki cire fushi, ki gane ke ce kike da laifi mafi rinjayen kaso a cikin wannan abun. Ɗago nan idanuwan ta ta kalli Rasiyat ta ce, na san na yi kuskure, ki yarda da ni cewa Faruk shine duniyata, amma kalli abin da ya muni. Ya karya min zuciyata. Na san da haka Hanifa, amma zan iya rantsewa cewa Faruk ya baki duk wani abin da ya kamace ki a matsayin matarsa. Bai rage ki da komai ba, ya baki ci Hanifa, ya baki sha, ya baki muhalli, ya baki damar yin kasuwancinki, ya baki damar mulkinki har wanda ma ba kowane namiji ke iya ba matarsa ba. Ya kamata ki yi duba da idon basira, ki yarda da mijinki. Wallahi ya yi miki duk abin da ya kamata a yi miki. Ke ce za ki binciki kanki. Haka ne Rasiya, ban taɓa samun matsala da shi ba iya zamanmu na rayuwa. Sai ƙwaya ɗaya shine haihuwar da ya nema da ni. Maimakon in amince masa sai kururuwar sheɗan ta yi tasiri a ruhina da gaban jikina. Yayi yayi da ni domin in fahimci manufarsa, amma ban duba hakan ba. Dr. Nicholas ma ya bani shawara amma ban saurare shi ba. Na yi nadamar da har mutuwa ta zo gare ni ba zan daina nadama ba. Wannan yarinyar janyo ta cikin rayuwata ya zama min masifa da kuma bala'in da ba zan taɓa daina kuka ba. Ban taɓa jin santa ba kuma ba zan taɓa santa ba. Domin ke karan kanki ta yi nesa da ke da mijinki. Bar ki duba ki ga yadda mijina ya ƙare da ita wai ya aure ta. A yanzu kullum ba ni da wani buri sai fatan Allah ya amshi raina, shine burina Rasiyat. Mutuwa, shin kin shirya wa mutuwarki a halin yanzu ne? Hanifa, mutuwa fa ba sauƙi ba ce. Ki yarda da ni. Abin da kike zato ba haka ba ne.
Me kika tanada da zaki ce kin shirya mutuwarki? Saboda mijinki yayi aure? Ke laifi nawa kika aikata? Ko ɗaya baki gyara ba. Baki tuba zuwa ga Allah ba amma kike neman mutuwa ko? Sai yanzu ta ji wani tashin hankali ya ziyarce ta. Hanifa, wallahi mutuwa gaskiya ce, kwanciyar kabari ma gaskiya ce. Ki nutsu ki san abin da kike yi, ki shirya gyara bayanki, ki kuma fuskanci gabanki. Hawayenta ta share sannan ta hau girgiza kanta tana faɗin, Rasiya, kuskuren da na aikata ba mai gyaruwa ba ne. Na cire mahaifata baki ɗaya bayan na ga cewa mun samu Aban. Ashe wani babban tashin hankalin da ƙalubale yana nan tafe. Faruk ya ce babu abin da yake so yanzu sai haihuwa. Bayan ba ni da ikon yin ta. Dadi da ya fi kowa ƙaunata ya guje ni, haka mamma. Faruk ma ya guje ni, ya je ya tare da matarsa ya manta da ni. Komai ya tafi gare ni saboda wannan kuskuren. To me ya rage min, me amfanin rayuwata idan ban yi fatan na mutu ba, Rasi'a? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kika aikata haka? Ƙawata, me kika aikata wa kanki? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Hanifa. Kuka ne ya ci ƙarfin ta tsabar yadda ta ji al'amarin ƙawarta ya gigita tunaninta. Cikin shashshekar kuka Hanifa ta ce, kin gani? Dole in yi fatan mutuwa, Rasi. Farin ciki ya ƙaurace mini, ya rabu da ni, ya kuma raba ni da ɗana, babu abin da ya rage min a duniya. Aiki, dukiya, yin suna a duniya duk sun bar kaina, Rasiyat. Ban san amfanin rayuwata ba. Rungume ta tai tana gida kai tare da share hawayen ta ce, kar ki ce haka Hanifa, Allah Ubangijinmu mai tausayi ne da yin afuwa ga bayinsa. Matuƙar bawa zai yi tuba, tuba na haƙiƙa. Matuƙar zai yi tuba cikin lokaci ba tare da lokaci ya ƙure masa ba. Abin bai zo ƙarshe ba. Za ki iya fara neman tuba domin baki mutu ba, da lafiyarki Hanifa, za ki iya. Ki yi haƙuri ki rungumi mijinki da ɗanki. Babu wanda zai aure ki ya baki farin ciki irin wanda kika saba da shi idan ba Faruk ba. Wallahi Faruk shine mijin rufin asirinki. Kuma laifi naki ne. Dole ne yanzu ma ki nemi yafiyar Faruk ki ci gaba da rayuwa da shi, shine shawarar da zan baki. Amma ai Rasiya, na riga na ɓata lamurana. Ta ya zai ci gaba da zama da ni bayan yanzu baya sona? Hanifa, ban san gaskiya abin da yake ran Faruk ba, amma kuma abu ne mai wahala Faruk ya iya rabuwa da ke. Abin da nake so shine ki koma ga Allah. Ki nutsu ki shirya yadda zaki sake zama da mijinki a rayuwa ta gaba. Amma ni bana son matarsa, ba zan iya zama da matarsa ba. I, na ji ɗin, ke daban ita daban, ba ruwanki da ita Hanifa. Hakan shi zai sa ki samu kwanciyar hankali da nutsuwa tare da mijinki. Amma idan kika ce za ki riƙa damuwa da ita har abada ba za ki farin ciki ba. Yanzu ne za ki yi yaƙi da gaske. Nan ta zauna ce ta bata shawarwari, ganin kalamanta sun yi tasiri a zuciya Hanifa. Sun jima suna maganganu sosai, daga ƙarshe suka koma ɗakinta. Ta saka aka kawo mata abinci da kuma saura kayan abin sha. Ƙarfe 5 na yamma ya dawo kamar yadda ya ce, ko da ya shigo lokaci ina zaune ɗakin Madina ina kallon photo album ɗinsu na family. Ina yi ina tambayar ta kowane hoto na gani. Ita kuma tana yi min bayani daki daki daki. Na daɗe ina kallon wani hoto da na gani ina nazari. Jin sallamar sa ya sa ne saurin ajiyewa, na kalle shi ina murmushi. Ban ce masa komai ba. Gaisawa suka yi da kaka sai ta miƙe ta bar ɗakin ta ce mana tana zuwa. Wani irin kallo biyu ne da shi mai cike da zallar ƙauna da tuhuma. Amaryata, muna faɗa ne? Girgiza kaina ne ina murmushi na ce, idan uwar gida na wuri amarya ba ta isa ta yi ko da tari ba. Matsowa ya ɗaga ni na miƙe, ya ja ni ya rungume ni yana gyaɗa kansa. Ya ce, oh haka ne? To kin ga kuma ta ji tsoro ai, ta fice ta ba amarya da mijin nata. Kin gani ko? Ni ma murmushin ne na ce, to shikenan, ta bani damar ne maka oyoyo kenan. Cike da limshe ido yayi cike da fargaba na ce, ni dai dan Allah ka cika ni, za ta iya shigowa fa. To amaryata, na yi missing ɗinki, gaisa har ma sai ta zama laifi. Wallahi da ƙyar na iya aiki har sai da Mahid ma ya dinga yi min tsiya. Janyewa ne tare da riƙo hannunsa na zaunar da shi na ce, zauna zan kawo maka abinci yanzu. Bai gida za mu tafi gaskiya.
Sai ka ci abinci tukuna sannan za mu tafi, na san kana can kana aiki. Duk sun bi sun wahalar min da kai. Abincin da na girka masa na musamman na kawo masa wanda da kaina na zuba mishi. Farar shinkafa ce da miya da ta ji naman shanu, tare kuma da kuslo, sai soyayyen naman kaji daban da kuma tsadaddan lemon da na ɗauko a firij ɗinsu. Kallon fuskarsa ne ina murmushi na ce, ni ce na dafa maka da hannuna don Allah ka ci. Cike da zallar farin ciki yake kallon ƙwayar idanuwa na yana faɗin, komai daga hannunki mai daɗi ne bai, amma zo nan tare za mu ci. Ina cikin jikinsa muka ci abincin kamar wata ƙaramar yarinya. Idan na kai bakinsa, shi ma sai ya ɗebo ya kai nawa. Muna haka kaka ta shigo. Da sauri na yunkura zan gudu amma tsami ya riƙe ni gam kamar bai ganta ba. Rintsa idanuwana ne saboda bala'in kunya da ta kama ni, shi kuma ko a jikinsa. Sai faɗin yake, abincin yayi daɗi sosai kaka. Ina fatan kin ɗanɗana girkin amaryata. Cike da tsantsan farin ciki ta da kai tana kallon mu tace, abincin bai yi kan alhamdulillahi. Fata na shine Allah ya dawo da farin ciki a cikin rayuwarku ta har abada. Amin kakata. Wayarta ta ɗauka ta wuce bedroom ɗinta ta bar mu. A ranta farin ciki take, wato a cikin rayuwar Faruk akwai wani lokaci irin wannan da zai zo masa kenan. Matar kirki mai girmama na gaba da ita. Tana da nunawa tsantsar biyayya. Ita kanta ta nuna mata zallar ƙauna da kuma nuna damuwarta a kanta. Soyayyar Faruk take gani tsantsa a cikin idanuwanta. Ita kam ba ta da abin da za ta yi wa Allah sai godiya da ya nuna mata jikanta ya samu irin rayuwar da take masa mafarkin samu, ko da ba ta raye. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.